نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan ‘yan uwa musulmi, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, da huɗu ne ko? Ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Ɗan Bushi domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, muna cikin Suratul Furqan. Mun tsaya ne a aya ta 39 daidai. Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 40. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
بعد بسم الله الرحمن الرحيم. A ayoyin da suka gabata mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari na cewa lallai ba al'ummarsa kaɗai Allah ya aiko da manzanni ba, al'ummomin da suka gabata Allah ya aiko musu da manzanni sun ƙaryata kuma Allah ya halakar da su, irin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa ga Ƙibɗawa, haka ainihin Annabi Nuhu da mutanensa, da Adawa da Samudawa. Allah ya ba da wannan labari saboda al'ummar da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu su hankaltu, su ainihin wa'aztu, su imani ga Allah subhanahu wataala. Kuma banda wannan Allah ke cewa, "Walaqad ataw ala alqaryati allati umtirat matar saw." Su waɗannan kafirai na garin Makka mutane ne waɗanda suke ‘yan kasuwa, sun kasance a halin tafiya na kasuwanci, suna wuce alƙaryar da Allah subhanahu wata'ala ya mata ruwa, amma ruwa na azaba. Su ne mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Idan sun zo za su tafi irin ƙasar Sham kasuwanci, sukan bi ta waɗannan garuruwa su ga yadda Allah ya musu azaba. Wannan abin ya kamata ya zamo izina a gare su, su ga waɗanda suka ƙaryata Allah ya halakar da su, su ma fa irin wancan abin da ya faru da waɗancan al'umma abu ne da zai iya faruwa da su. Sai Allah ce, "Afalam yakunu yarawnaha?" Shin ba su kasance suna ganin waɗannan alƙaryu da Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su ba? Bal kanu la yarjuna nushura. A'a, suna gani, sai dai su mutane ne waɗanda ba sa ƙaunar tashi bayan mutuwa. Gani suke duk abin da suke yi a yau, idan sun yi sun mutu shikenan babu tashi, sun ci bagas. Da haka waɗannan ba sa fatan a ce akwai ranar da Allah subhanahu wata'ala zai ainihin tashe su. Allah ya ci gaba da cewa, "Wa idza ra'auka."
Idan ka je kana wa'azi, kana kira a garin Makka, idan suka hange ka, in yattakhidunaka illa huzwa, babu wani abu da suke yi ma wa manzan Allah na riko face riƙon izgilanci. Shine su kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko a mai dan kira, ko in an kira shi a ce mishi mahaukaci, ko a ce mishi majnuni ne, ko shi a ce mishi mai sihiri, ko wani lokaci ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai a ɗauko ƙazanta inda zai sujjada sai a zo a zuba a kai. Irin waɗannan izgilanci ake wa manzan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, sai ka tuna cewa wai shin wannan mutumin wanda aka haife shi a cikin mu, ya taso a cikin mu, wai shine Allah ya aiko shi a matsayin manzo a gare mu? A wannan abun ban mamaki ne. Bai kamata a ce wannan ya zama manzo ba. Kamata yayi in dai manzo Allah zai aiko, ya aiko mala'ika mana. Daka suna mai izgilanci a matsayin maraya, talaka wanda ba shi da komi, haka suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe suke cewa in kada la yudilluna an alihatina, ai gabi muke ma, gab yake shi wannan mutumin da ya halakar da mu akan allolin da muke bauta mawa, dan ya ce bai cancanta a bauta musu ba. Sa'annan waɗannan ababai da muka sassaƙa da hannunmu, inda mun biye mushi to da lalle mun zama batattu, ba mu bauta ma abin da ya kamata mu bauta mawa ba. Laula an sabarna alaiha, inda ba dan mun yi haƙuri akan bautar ba, mun toshe kunnuwanmu ba mu saurare shi ba, da yanzu ba ma bautar su. To ka duba a nan gurin, wai wanda yake bautar gunki shi ma cewa ya yi haƙuri akan bautar gunki har da ba gunki mai kariya. To ina kuma ga wanda zai bauta ma Allah subhanahu wataala a ce ba zai haƙuri akan addini ba? Idan har wanda zai je ya ɗauko itace ko abin da ya shafi karmami ko abin da ya shafi yumɓu ya kwaɓa da hannun shi, sa'an nan ya suranta da hannun shi a matsayin shi fa ya halarci abin, amma tare da haka yana haƙuri akan duk abin da zaka faɗa mishi. Ka ce yanzu wane da kake bauta mawa fa gunki ne, shi ma neman taimako yake yi, shi ma fa yana neman ka agaza mai ne. Idan yayi datti kai zaka goge shi, in ya karye kai zaka nemo wani super glue ko kaza ka taimaka ka manne shi. Idan hoto ne, idan ya jike kai zaka ɗauka ka je ka busar da shi. Yana neman sai ka taimaka mai, amma tare da haka suna haƙuri akan haka. Kuma ko na wannan zaman da muke ciki, zaga duk wanda ka kalle shi ka ce wane bai cancanta a bauta mishi ba, wanda yake bin shi akan wannan tafarkin zai iya ba da rayuwar shi akan wannan, zai yi haƙuri da duk irin zagin da zaka mai, duk da ma ba zagin ake ba, faɗa ake ana cewa shirka ne, kafirci ne. Yanzu masu bauta mawa wannan na wannan Madinatu Kefi ɗin nan, Nasarawa, ga su nan, wa ake kiran shi, dan wane ne? Dan anti ko? Yanzu suna haƙuri akan kowane irin magana zaka faɗa musu, in dai akan ɗan anti ne. Ƙarshe ne in ka kai su makura ce za su zagi Allah da kake bauta mawa. Wani shine iya abin da za su iya yi. To amma suna haƙuri akan haka da duk abin da ake faɗa musu. Ina ga kai kuma ka ce ba za ka yi haƙuri akan addinin musulunci ba? Duk wanda yake ganin cewa dan yana addini rayuwar shi za ta zamo yadda yake so, ba mai faɗa mishi wata baƙan magana, to lallai ya sani cewa wannan ya yi kuskure a rayuwa. Irin abin da ya shafi annabawa na musgunawa, na izgilanci, wallahi za a yi maka. Idan ka yi riko da addini a matsayinka na ustaz, za a maka ɗan kirayi, ya ustaz, wannan ba wani abu ne. Dama an yi wa manzo Allah, in yattakhidunaka illa huzwan, shi ma manzo Allah sai an mai ɗan kira. To ina ga kai da kace kana kan tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah yake cewa wa sawfa ya'lamuna, masu irin wannan hali da sannu za su sani, hina yarawna al'azaba, a lokacin da za su ga azaba ƙuru-ƙuru da idanuwansu a gobe kiyama, man adallu sabila, wai shin wane ne mafi ɓacewa akan tafarki? Shin wanda ke kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi Annabi Muhammad su ke kan tafarki, ko kuwa waɗanda suke ƙoƙarin sai sun tunkuɗe su akan wannan su ne akan tafarki? A gobe kiyama komai zai bayyana. Sai Allah ke cewa me?
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟
Na'am.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa mai sauraro, ara'aita, ka bani labari, man ittakhadha ilahahu hawa, mutumin da ya riƙe san zuciyar shi a matsayin abin bauta gare shi. Abdullahi dan Abbas yake cewa alhawa, ita wannan san zuciya, Ilahun yu'bad, wani abin bauta ne da mutane suke bauta mawa. Saboda duk wanda ka ga yana bautar wani Allah, to ba akan dalili ba ne, zuciyar shi ce ta raya mishi, sa'annan kuma ya biye mawa san wannan zuciyar. To duk lokacin da ya zamto ɗan adam zai aikata wani zunubi, gashi Allah subhanahu wataala ya hana, ya san kuma Allah ya hana, amma ya biye ma zuciyar shi ya aikata wannan aikin, ya zamo mai bautar ainihin zuciya. Wannan shi ne ittikhadul hawa ilah, riƙon zuciya ko biye mawa zuciya abin take so, lallai wannan riƙonta ne a matsayin abin bauta. Sai Allah ce to ka bani labarin irin waɗannan mutane masu riƙon san zuciyarsu a matsayin abin bauta. Afa anta takunu alaihi wakila? Yanzu duk mutumin da ya zama wannan shine ɗabi'arsa da halinsa, kana ganin kai zaka ba shi kariya a gurin Allah subhanahu wataala, ko kana ganin kai zaka shirya da shi akan tafarki? Duk abin da zaka yi, idan Allah subhanahu wataala bai nufe shi da shiriya ba, to lalle ka sani san zuciyar shi zai ba zai ba ainihin shirya ka ba. To kai kuma Allah subhanahu wataala ba zai tambaye ka akan shi ba, domin ka isar da me? Da saƙon Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah ba wani abu ba ne a tare da shi, in alaihi illa albalag, shi dai ya isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Amma shiriyar fa, shiriyar tana gurin Allah, shi ke zaɓen wanda ya ga dama ya ce wani zai shirya akan tafarki. Idan da wani yana shiryarwa, to da manzo Allah ya fi kowa gata da ikon ya shiryar da wanda yake so. Amma tun da shi ma Allah bai bashi ikon shiryarwa, asalin shiryarwa ba, sai dai kira zuwa ga shiriya, to a duk duniya babu wanda ya isa ce zai iya shiryar da shi ma wanda yake so. Abin da ke kanka kai ma shine irin abin da ke kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kai kira zuwa ga shiriyar. Wanda Allah ya bashi ikon karɓa, daman shari'a hannun shi take, sai Allah ya kimsa mai shari'ar a cikin zuciya, sai ga ya karɓa. Kai dai abin da zaka zamo shine sila ta karɓan shari'a ga ainihin bayi. Wannan shine abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah. Sannan ya ƙara cewa da shi, am tahsabu, ko kana zaton, anna aktharahum yasma'una aw yaqilun? Wai da yawa yawan mushrikai kana tunanin idan sun saurare ka suna jin abin da ka faɗa ne? Ma'ana ita ayar ba tana cewa ba wai sa ji gaba ɗaya ba, a'a, suna ji, suna jin harfan. Wa minhum man yastami'u ilaik, daga cikin su akwai wanda suke zuwa su zauna su saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake kanta alqur'ani. Amma waja'alna ala qulubihim akinnatan ay yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Allah ya ce muka ɗauki wani irin murfi muka sanya a cikin me? Zukatansu, haka muka rufe kunnuwan nasu. Laka wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, duk irin ayar da za su gani ba za su yi imani da Allah subhanahu wataala ba.
لا يؤمنوا
Hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Daka za su dinga jayayya da manzon Allah, za su dinga jayayya da masu kira akan tauhidi, suna cewa wannan abubuwan da ake faɗa ba wani abu ba ne face tatsuniyoyin mutanen farko. Haka Allah subhanahu wataala ke cewa wa minhum man yastami'u ilaik, daga cikin su ainihin akwai masu sauraron ka, amma idan suka fito daga inda suke sauraron ka, me suke cewa ƴan uwansu? Ma za qala anifa, wai ɗazu me ya faɗa ne? Kenan ne sun saurara, amma ba saurara ta ainihin amfani ba. Akwai wannan sauraro wanda ba na amfani ba, amma sauraro na amfani Allah ce da yawansu ba za su saurare ka sauraro na amfani ba. Kenan abin da aya take ishara, ba ta ce gaba ɗayansu ba su saurara ba, sai ta ce amma da yawa yawansu kana zaton suna sauraron ka ne, kenan akwai wanda za su iya musulunta. Kuma an samu daga cikinsu ko Abu Sufyan, ƙarshen al'amari bayan ya gama adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saurari saurari na amfani, sa'an nan kuma ya hankalta. Ina fata mun gane. Amma da yawa yawansu ne ba za su yi sauraro na amfani ba, aw yaqiluna, ko kuma ba za su fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai Allah ce inhum illa kal an'am. Kaga waɗannan mushrikai, waɗannan kafirai ba su zamo ba face tamkar dabbobi. Dabbobi ne, idan ka kiraye su sukan ji kiran, amma ba sa fahimtar me kake ce musu ai. Yace to su ma yadda ka san dabbobi suke, balhum adallu sabila, kai sun ma fi dabbobi bacewa kan tafarki. Me yasa Allah ya ce sun fi dabbobi? Dabba ba ta da hankali, amma tana da fahimta, saboda takan fahimci mai gidanta ai, ta yadda mai bata abinci yau da kullum in ta hango shi har tsalle take yi, mai cutar da ita in ta hango shi tana gudu.
Sannan tana da fahimtar yau idan ta tashi aka tafiyar da ita inda ta je ta yi kiwo kwana ɗaya, kwana biyu, gobe in ka sake ta, ta san inda za ta je ta yi kiwo. Amma su waɗannan bayi na Allah, idan ka tambaye su waye halicce su, za su ce maka dai Allah ne. Wa ke azurtawa? Allah ne. To amma waye kamata a bauta ma wa shi kadai? Sai su ce ba Allah shi kadai ba kuma. To kaga wannan rashin menene? Rashin fahimta ne, wanda rashin fahimtar hayya ma wuce na ainihin dabbobi. Ubangiji Allah ka ba mu fahimta. Allah ke cewa mi?
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا.
Na'am.
ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Na'am.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin irin siffofinsu da ɗabi'unsu waɗannan mushrikai, tare da haka sai cika da biyo da bayanin dalilan da suke nuni akan ƙudurar Allah shi kadai ɗin dai, wanda suke nuni ya kamata in za a yi bauta, in ba Allah ba, babu wanda ya cancanta a bauta mai in ba shi ɗin ba. Yake cewa alam tara ila rabbika, shin baka gani ba zuwa ga Ubangijinka, kaifa madda dhilla, yadda Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa inuwa. Walau sha'a laja'alahu sakina, inda Allah ya ga dama inuwa da muke ganinta da sai ya sanya ta guri guda tutur lokaci ɗaya, ba ta ainihin caccanzawa, ba za ta yi motsi ba. Daga cikin malaman tafsiri suka ce inuwar da ake magana a nan gurin ita ce daga ainihin fitowa alfujur zuwa fitowar rana. Saboda idan ka lura za ka ga shi dare gaba ɗaya duhu ne, ba a ganin inuwa. Amma daga daidai lokacin da aka ce alfujir ya zo, akwai abin da shi ba duhu ba, shi ba haske ba, har zuwa faɗuwar rana za ga babu rana. To shi ne ainihin shimfiɗe, za ga duniya kuma gaba ɗaya a lokacin ya take, haka duniya take. To wannan shine jumhur na malamai suka ce abin da ake nufi a nan kenan. Amma waɗansu malamai suka ce a ba abin da ake nufi kenan ba. Azzillu ana magana asalin dai inuwa da ake magana, ita ce za ka ga daga daidai lokacin da rana ta yi ɗulu'i ta fito, inuwa za ta ta miƙewa. Kaifa madda zilla kenan. Allah subhanahu wataala zai ta shimfiɗa ta, zai ta shimfiɗa ta sai ta miƙe. Sa'an nan idan ta dinga tafiya wajejen 11 za ta koma tana nukewa ba, har zuwa lokacin da 12 ta sai ka koma za ka komi kuma babu inuwa. Daga nan kuma sai Allah ya dinga me, sai ya ƙara ainihin faɗo, wato ci gaba da me, matso da ita, shi lokacin zawali kenan, har inuwar mutum ta kai daidai tsawon shi, har zuwa ta me, ta riɓanya ma tsawon me, zuwa tsawon ɗan adam, shi lokacin me, la'asar. Suka ce wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ke magana akai, cewa shine yadda yake mad, yake shimfiɗa ita ainihin wannan inuwar. Walau sha'a, da Allah ya ga dama, laja'alahu sakinan, da ya sanya ita inuwa har abada in rana ma ta zo ba za ta iya kawar da ita ba. Yadda take da safe haka za a ganta da rana, yadda aka ganta da rana haka za ka tashi ka ganta. Sa'an nan inuwa idan tana shimfiɗe ba za ka taɓa cewa za ka dinga bin bakin ainihin gawo ba, ko kuma ainihin bakin gida wa inda inuwa take in ta riga ta koma baya. A za a samu inuwa ga baki ɗaya a duniya, ko yaushe inuwa ne. To a lokacin kuma abin da ake buƙata na ashi'atu shamsi, hasken rana da energy, shi kuma ba za a samu wannan ba. Amma saboda hikimar Allah da kuma tausayin shi ga bayi, da cewa rana na da amfani, inuwa na da amfani, idan ya shimfiɗa ta lokacin da kake da buƙatuwa, daga nan kuma sai Allah subhanahu wataala ya ainihin dinga rarrage ta. Sai ke cewa kuma thumma ja'alna shamsa alaihi dalila. Allah ce sai muka sanya rana ta zamto dalilin da ake gane inuwa da ita. Domin al'ashiya'u tu'rafu bi addadiha. Abubuwa ana gane su ne da kishiyoyinsu. Domin idan da Allah bai yi rana ba, ya zamto dare tutur ko da yaushe dare ne, to ba za ka taɓa gane menene inuwa ba. Idan da Allah subhanahu wata'ala bai yi yunwa ba, ba za ka taɓa gane ƙoshi ba. Tun aka ce ko da yaushe a ƙoshe kake, to yaushe ya za ka gane ainihin ƙoshi? Ba za ka gane ba. Idan da Allah bai halicci baƙi ba, to ba za ka gane ainihin fari ba. Ma'ana kowane abu ana gane shi da ne kishiyarsa ne. Shi yasa sai Allah ce sa'an nan Allah ya sanya rana ta zamo dalili, alama wadda za a dinga gane ainihin wannan inuwa da shi. Thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira. Sa'an nan kuma sai mu janye ita wannan inuwa zuwa gare mu a hankali a hankali. Waɗansu daga cikin malamai suka ce abinda Allah yake magana a nan shine Allah zai janye inuwa baki ɗaya a gobe kiyama.
Ta da ita a ranar kiyama rana ce a cikin rana zalla, babu wata inuwa a wannan rana in ba inuwa a rashin Allah ba. Kenan Allah zai janye me? Zai janye inuwar gaba ɗaya. Waɗansu kuma suka ce abin da ake nufi a nan gurin dai shine Allah subhanahu wata'ala ya sanya inuwa ta zamto cewa ta sha makance duniya, shine dare. Domin dare ga baki ɗayan shi menene?
Inuwa.
Suka ce inuwa ne. Kuma cewa da Allah ya yi maddin shi shine ya sanya ya zama ko ina inuwa ne, akwai sanyi, akwai danshi, kamar yadda ya sanya inuwa a aljanna. Domin inuwa aljanna babu rana aljanna, ko ina a cikin aljanna inuwa ne. To shine Allah subhanahu wataala ya kamanta mana shi ma a ainihin nan gidan duniya. To amma a gobe kiyama dai ita wannan inuwar Allah subhanahu wataala zai janye ta a hankali a hankali, a zamto cewa babu sauran inuwa a doron ƙasa sai kuma rana. Daga nan sai Allah ya hukunci. Sai Allah ke cewa mi?
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Allah ya ci gaba da bayani yana cewa wa huwa allazi ja'ala lakumul layla libasa. Lalle Allah subhanahu wataala shine wanda ya sanya muku dare ya zama sutura a gare ku. Duk inda ka je da rana ka gama neman abinci, ka gama ainihin buga-buga, da daddare ina zaka koma? Gida. Gida sai zamto a nan ne zaka samu sakina da natsuwa. Amma shi dare mahutar bawa ne, dare kuma sutura ce ga ainihin bayi. Wannan masubatan, haka kuma Allah subhanahu wataala ya sanya bacci ya zamto hutu ga ainihin jikin ɗan adam bayan ya sha wahala. Wannan daga cikin masu tafsiri abin da suka fassara kenan. Amma kamar Zamakhshari cikin malaman lugha ya ce wa wannan masubatan, Allah subhanahu wataala ya sanya bacci ya zamo mutuwa. Ya ce saboda ƙarina gaba ya ce wa ja'alan nahara nushuran, aka sanya ainihin rana ta zamto tashi kenan bayan me? Kenan tashi bayan mutuwa. Domin shi bacci mutuwa ce, amma wadda take ainihin ƴar ƙaramin mutuwa. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allah subhanahu wataala shi ke ɗaukar rayukanku a cikin dare, sa'annan kuma ya san abin da kuke kaiwa kuke komowa a cikin yini. Bacci tabbas ɗan uwa ne wanda ke na mutuwa. Shi yasa waɗansu idan sun je bacci, in Allah ya ga dama sai ya ɗauke ran, ba zai dawo ba. Wasu kuma idan Allah ya nufaci za su ci gaba da rayuwa, sai ya dawo musu da wannan ainihin ran bayan tsawon lokaci, bayan jiki ya sha wahala. Saboda wanda suka karanci likitanci, in suka san yadda jiki ke yi kafin a ce ya bacci, ƙwaƙwalwa na shan wahala. Idan kuma ya samu baccin ɗan adam kafin ya tashi, in kaga gogoriyo da ake kafin ɗan adam ya farfaɗo, inda ya san mu'ujizar Allah a gurin ko da yana tashi, lallai zai tashi ya faɗi ya sujjada ga Allah subhanahu wataala ta yadda aka yi ran shi ya dawo. To haka bacci mu'jiza ce, haka kuma tashi daga bacci shi ma mu'jiza ce. Shi yasa Allah ce ya sanya ainihin bacci ya zamto raha lil abdan, wa a samu hutu ga ainihin gangar jiki. Wa ja'ala nahara nushuran, Allah ya sanya yini ya zamto lokacin neman abinci, kowa ya fita kwai da kwarkwata, a fita aje a dinga ainihin neman abinci. Ya ƙara cewa wa huwa alladhi arsala riyaha. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya aiko da iskoki, domin ar-riyahu jam'i ne na ar-rihu, iska. To so da yawa idan Allah subhanahu wa ta'ala zai magana akan ar-riyahu, to zaka samu iska ce wadda take ta ainihin ni'ima. To zaka samu Allah ya kawo ta ainihin ar-riyah, saboda idan iska ta zamto guda ɗaya, yawanci iska ce ta azaba, ƙarfinta wani abu ba zai iya ainihin kange ta ba. Idan abin da ta tunkaro, to za ta ainihin halakar da shi, to sai ta zama iska guda ɗaya. Idan kuma Allah na son mutane da rahama, sai ya sanyo iskar ta zamto ta ɓangarori daban-daban, ba zai sako iska guda ɗaya ba. Sai a sako iska ta abin da shafi mafitar rana, iska ta mafaɗar rana, iska ta kudu, iska ta arewa, sai ta dinga haɗewa da juna. Haɗuwarta da juna sai zamto wannan na rage mawa wannan ƙarfi, wannan na rage mawa wannan ƙarfi. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ga iska na ƙoƙarin tasowa, sai ce Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha riha.
Ya Allah, ina roƙonka ka sanya wannan iska ta zamo iskoki da yawa, ta yadda wannan za ta rage mawa wannan ƙarfi. Kada ka sanya ta zamo iska guda ɗaya. Idan ta zamo iska ɗaya, to ta ainihin azaba ce. Kamar faɗin Allah ne, wa fi adin idh arsalna alaihim, sai ce rihal aqim, sai kawo shi mai mufrad. To zaka duk lokacin da iska ta zamo guda ɗaya, yawanci halkarwa za ta yi. Amma idan ta zo jam'i irin wannan, to Allah subhanahu wataala sai sanya ta zamo iska wadda take ainihin ta ni'ima. Sai Allah ya ainihin aiko ta bushran, a matsayin bishara, baina yadai rahmati, cewa bayan iskar ta riga ta wuce, yanzu rahamar Allah za ta zo bayan wannan iskar. Shine me? Shine hadari da ainihin ruwan sama. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, sai mu saukar daga sama, mu saukar da ruwa wanda yake mai tsarki. Kalmar tahur ala wazni fa'ul, waɗansu malaman sukan ɗauke shi fa'ulun ne bi ma'ana fa'il, ma'ana muna saukar da ruwa wanda yake mai tsarkakewa, ala wazni fa'il. Waɗansu kuma sukan ɗauke at-tahuru bi ma'ana a matsayin mubalagha, kaman Abu Hayyan a cikin tafsirinsa ya ce mun saukar da ruwa daga sama mai tsananin tsarki, shi ruwan ta yadda ya fi ruwan gulbi, ya fi ruwan rijiya da tsarki da abin da ya shafi haske, domin ruwan rijiya kan iya gurɓacewa da me? Da ƙasa. Amma al-Imam Ibn Kathir da malamai da dama suka ce a'a, abin da ake nufi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa daga sama ya zamo ala, abin da za a yi amfani da shi gurin tsarkake waninsa. Kenan alma'u tahur shine shi karan kansa mai tsarki ne, a lokaci guda kuma mai tsarkakewa. Wanda yasa malaman fiqh suka ce to za mu iya raba ruwa wanda yake mai tsarki gida biyu. Idan baka tashi bayan mun ce ruwa ya kasu, akwai ruwa mai tsarki, akwai ruwa mai najasa, ko? Shi ruwa najasa dama mun san cewa ba za a yi amfani da shi ba a gurin tsarki, ba za a yi amfani da shi ba a gurin da yake al'ada. Amma ruwa wanda yake at-tahir, sai zamto akwai tahir mutahhirun, akwai kuma tahirun gairu mutahhir. Shi tahirun gairu mutahhir, duk ruwan da ba za ka kira shi alma'ul mutlaq ba, ma'ana ruwa sakakken ruwa, to wannan za a yi amfani da shi a yau da kullum, amma ba za a yi amfani da shi a gurin ibada ba. Misali, a ce ruwan zoɓo, a ce ma'ul ward, ma'u khal. Idan ka ɗauko ma'ul ward, fari ne tar kamar ruwa. Idan ka ɗauko ma'u khal, shi ma haka yake kamar ruwa. Za ka iya ganin ruwa wanda yake amma ya ɗan surku da mai zoɓo. Idan ka tashi, me za ka kira shi? Zoɓo ba? Ko a kira shi kunu? To yanzu ya fita daga alma'ul mutlaq. Shi a iya amfani shi a al'adance, kamar wanka, kamar wanki, kamar abin da ya shafi sha ko abinci. Amma abin da ya shafi alwala da abin da ya kama da haka, ba za a yi amfani da shi ba. Amma alma'ul mutlaq, ruwan da yake sakakken ruwa, shi wannan ana amfani da shi a gurin ibada, ana amfani da shi gurin amfanin yau da kullum, kamar ruwan sama, kamar ruwan teku, kamar ruwan abin da ya shafi rijiya, kamar ruwan kwatami. Ko da ko wani abin da ke ruwan a gurin ya tawalludi da shi, ma'ana ana aka samu ruwan, ko da ya canza shi, lallai mu sani wannan ruwan za a yi amfani shi ko gurin ibada ko gurin abin da ya shafi al'ada yau da kullum. To irin wannan, in aka ce kwatami haka, inda ruwa ke ɗan taruwa haka, to amma idan da ruwan najasa za ta shiga, yanzu ruwan idan ya zamto ɗan kaɗan ne, a mazhabinmu na Malikiya, alma'ul qalilu yunajjisuhu qalilun najasa. Ruwan da yake ɗan kaɗan, najasar da take ‘yar kaɗan za ta ainihin iya najastar da wannan ruwa. Wannan shine mazhabi na Malikiya, musamman wanda suke ainihin Misrawa. Amma waɗansu Malikiyan sun bi waɗansu ainihin wato mazahib ɗin, cewa alma'ul kathiru, in dai ruwa yana da yawa, to qalilun najasati, in dai najasa ‘yar kaɗan ce, ba ta cire mai wannan siffa ta cewa ruwa ne mai tsarki. Allahumma sai dai in ta canza ɗaya daga cikin siffofi na ruwa. Wannan ruwa ne mai yawa, amma najasa ce kaɗan, amma ana sawa sai ta jirkice kalan, kuma kalar ta najasa ce, to yanzu ba za a amfani da shi ba. Ko kuma ƙanshin nashi ya canza, kana jin ruwan yana wari, ko da kalar bata canza ba, ko kuma ɗanɗanon ruwan ya canza da najasa, to yanzu ruwan ba za a yi amfani da shi a gurin ibada ba, ba za a yi amfani da shi gurin al'ada ta yau da kullum ba.
Sai dai malamai na da saɓani gurin shin menene ruwa wanda yake mai yawa, menene ruwa ɗan kaɗan. Masu son ƙarin bayani sai a je babi na abin da ya shafi fiqihu, insha Allah za a samu cikakken wannan bayanin. Wannan a taƙaice kenan. Allah ke cewa wa anzalna minas wa huwa alladhi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ce muka saukar da ruwa wanda yake mai tsarki a karan kansa, mai tsarkakewa domin amfani ga ainihin bayi. Mun karanta aya gaba ko?
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa linuhyiya bihi baldatan maita. Wannan ruwa da muke saukar da shi daga sama, mun saukar da shi ne don mu rayar da ƙasa da ta ainihin bushe, ta ɗauki tsawon lokaci babu ruwa, dukkanin wani amfani da ke kan wannan ƙasa ya riga ya bushe. Sai mu saukar da wannan ruwa don mu rayar da ita wannan ƙasa ta zamo izina ga mutane cewa fa wanda ya rayar da ita, rayar da matacce a gurin shi abu ne mai sauƙi. Wa nusqiyahu mimma khalaqna, kuma mu shayar da wannan ruwan na sama dangane da abin da muka halitta cikin bayi. An'aman, za mu shayar da dabbobi, wa anasiya kathira, da kuma mutane da dama za mu shayar da su da wannan ruwa. Allah subhanahu wata'ala ya fara bayanin cewa yana rayar da ƙasa da wannan ruwa, sannan ya biyo cewa mai dabbobi, a ƙarshe kuma ya kawo mai mutane. Saboda mutane suna rayuwa ne da abin da ke samuwa daga ƙasa, sa'annan su amfana da dabbobin da suke rayuwa da ruwan da ya sauka kan ƙasa. Shi yasa sai aka kawo su a ƙarshe, saboda ita ƙasa ba ta amfanuwa da mutane. A'a, mutane ne ke amfanuwa da ƙasar, ita kuma ƙasar tana amfanuwa da ruwan da ke sauka daga sama. Wani sa sai Allah ya jero shi a irin wannan jeri saboda balagar ainihin Allah subhanahu wataala cikin azancin ainihin Alƙur'ani. Allah ce sai mu rayar da ainihin ƙasa, mu shayar da dabbobi, sa'annan mu shayar da mutane. Sa'annan wannan ruwan, walaqad sarrafnahu, Allah subhanahu wataala ce wani lokaci shi ruwan sai mu kawar da shi bainahum, a tsakanin mutane. Me Allah yake nufi? Abdullahi dan Abbas ya ce tunda Allah subhanahu wataala ya halicci duniya, ruwan da ake saukarwa a kowace shekara ba taɓa ƙarawa ba taɓa ragewa ba. Duk shekarar duniya ruwa iri ɗaya Allah subhanahu wataala ke saukarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril, yana so ya san wani abu dangane da abin da ya shafi ruwan sama. Mala'ika Jibril ya ce ga mala'ikan ruwa nan, ka tambaye shi zai maka bayani. Mala'ikan ruwa yake cewa mu da ka gan mu ɗin nan, Allah subhanahu wataala umarni kawai ake ba mu, a ce a wannan shekarar waɗannan mutane na nau'i kaza ko kaza kaza a ba su ruwa daidai adadi kaza, shekara kaza sai a ce a ƙara musu ko a rage musu. Me yasa ake ƙarawa ko ake ragewa? Ko me yasa Allah ke kawar da ruwa ga waɗansu al'umma ya bai mawa waɗansu? Saɓan Allah da mutane suke yi da yawa yakan sanya Allah sai ya ƙwace ruwan gare su, inda ba dan dabbobi ba ma da ƙananan yara da Allah ba zai ba su ruwan ba. To wannan yasa a wannan shekarar idan mutane wani lokaci sun yi aikin kirki, Allah sai ya ba su ruwa mai yawa. In sabo yawa sai Allah ya rage ruwan. Yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama. Da mutane za su yi takawa su tsoron Allah subhanahu wataala su daina aikata zunubi, to lallai da mun buɗe musu taskoki da ƙofofin ruwa mai daga sama. Kenan rashin ruwan mai kawo shi shine saban Allah. Kuma yana ƙara cewa wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqan linaftinahum fi. Da mutane za su tsaya akan tafarki madaidaici inda Allah subhanahu wataala ce su tsaya, su tsaya, ba su ainihin wuce gona da iri ba. Allah ce la asqainahum ma'an ghadaqa, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawan gaske, dan mu fitine su da wannan magani za su yi imani ko ba za su yi imani ba. To wannan ne dalilin da yake sawa Allah ce walaqad sarrafnahu bainahum, muna kawar da ruwan a tsakaninsu. In aka yi laifi sai mu kawar da ruwan, sai mu ba su dan daidai gwargwado. Wata shekara ma waɗansu samu fari ba za a ba su ruwan ba. Me yasa muka yi musu haka? Liyadhakkaru, saboda su wa'aztu, su gane cewa laifukan da suke yi mawa Allah ne Allah ke hana musu ainihin ruwan.
Amma tare da haka, fa aba aktharun nasi illa kufura. Da yawa yawan mutane sai su yin imani da cewa Allah ke saukar da ruwan, sai dai ƙara kafirce mawa Allah. Abdullahi dan Abbas da malaman tafsiri da yawa daga ciki suka ce ma'anar fa'aba aktharun nasi illa kufura shine sai mutane suke cewa ba Allah ke saukar da ruwan ba. Yau da muka samu ruwa a wannan shekarar, nature ne ya daidaita. Last year saboda nature an samu matsala, sai ruwan bai zo da yawa ba. Annau'u, sai an mana ruwa saboda tauraro kaza ya fito a wannan shekarar, wancan shekarar kuma ba mu samu tauraro kaza ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a hadisul qudusi, Allah subhanahu wataala da kanshi yana cewa ranar da aka yi wata ruwa a yau ɗin nan, waɗansu daga cikin bayina sun wayi gari suna kafirce min, waɗansu kuma sun wayi gari suna masu imani da ni. Wanda suka wayi suna imani da ni su ne wanda suka wayi gari bayan an yi ruwa suna cewa mu'irna bi fadlillahi wa bi rahmatihi, an yi mana ruwan sama ne yau saboda falalar Allah da ni'imar Allah a kanmu. Ya ce wannan shine mu'minun bi wa kafirun bil kawakib. Wanda ya imani da ni ya kafirce mawa taurari, ya san ba taurari ke ruwa ba. Wanda kuma ya ce an mana ruwa saboda tauraro iri kaza, ya ce wannan shine ne yanda ya kafirce min mai imani kuma da taurari. Abinda muke so mu sani a nan, cewa tauraro yana iya yin ruwa da karan kansa, ko kuma yanayi na iya samar da ruwa da karan kansa ko hanawa, wannan kafirce ma Allah subhanahu wataala ne. Amma Allah ya ga dama saboda wani abu da aka yi mishi ya ce zai hana ruwa, sai ya sanya wannan nature din ya hana ruwan, domin nature din shi ma ai bawan Allah ne. Wannan Allah ne mai iko ne akan haka. Amma shi nature ya ce ba zan ba ku ruwa ba, ko tauraro ya ce shi din ba za a yi ruwa ba, babu wani tauraro da ya isa ya hana ruwa ko ya bayar da ruwa, babu wani nature da ya isa ya samar da ruwa ko ya hana ruwa. Mai samarwa ko mai hanawan shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Ai cewa ma yayi afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Ku bani labarin ruwan da muke saukarwa daga sama, shin mu ne muke saukar da shi daga gajimare ko ku kuke saukar da shi? Ma'ana Allah subhanahu wataala shi ke saukar da ruwa yadda ya so, a shekarar nan ya ba wani guri da yawa, wani lokaci kuma ya hana. Ai ko a ƙasa ɗaya ma, ba ƙasashe da dama ba, sai ga a wannan shekara a Kaduna sai ga ji mun ce mun samu damuna har ta yi tsawo, wata shekara kuma a ce damuna ta yi gajarta, ko kuma farkon al'amari Allah ya sako da ruwa, ƙarshen kuma sai Allah ya yanke ruwan, ko kuma a farko kamar shekarar ta gabata a ƙi samun ruwan da wuri, amma kuma ƙarshen ruwan ma ya zo har ya me yayi yawa. Amma dukkanin ruwan da ke sauka, Allah subhanahu wata'ala yana sauka da shi ne bi miqdar, gwargwadon abin da ke sauka a kowace shekara, babu ragi babu ƙari, shine abin da Allah ke saukawa. Sai Allah ke cewa me?
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Na'am.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah subhanahu wata'ala ke faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau shi'na, inda mun ga dama, laba'athna fi kulli qaryatin nadhira, da kowace alƙarya da mun aika mata da mai gargaɗi. Ba zai zamo ka zamo kai ne annabi kwara ɗaya ba ko manzo ɗaya a zamaninka. Inda mun ga dama sai mu sako manzanni, kamar yadda waɗansu manzannin a zamaninsu sai ka samu ba annabi ɗaya ba ne. A lokaci guda sai ga akwai Annabi Musa, akwai Annabi Harun. A zamanin Annabi Ibrahim akwai shi, akwai Annabi Lutu. To haka Allah yake ganin dama, wani lokaci a zamani guda a ƙasa ɗaya ma sai Allah ya aiko annabawa daban-daban, a gari ɗaya ma sai Allah ya aiko masu gargaɗi daban-daban. To inda Allah ya ga dama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da a zamanin shi haka Allah zai. Amma da Allah ya zaɓe shi, kawo shi a matsayin khataman nabiyina, sai ya aiko shi a matsayin shi kaɗai a ainihin zamaninsa. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba face ga al'ummar duniya baki ɗaya. Ko manzo Allah ke cewa an aiko ni akan farare da baƙaƙe, dukkanin su ni ne dai nadhirin guda ɗaya a zamanin nasu. Kuma Allah ke cewa fala tud'il kafirina, kada kai da'a ga biyayya ga waɗanda suke kafirai masu cewa kaɗan sassauto mu ma mu sassauto. Suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka gayyace shi cewa to yanzu muna so mu tattauna da kai a garin Makka kafin manzon Allah ya hijira. Menene dalilin da yasa ka zo kake wannan kiran, kana wofintar da mu, kana kafirta mu, kana ainihin kaskantar da allolinmu?
Suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana neman mulki ne, za mu sanya ka zamo kai ne shugaban mu baki ɗaya, za mu yi maka da'a ga biyayya, amma a ci gaba da bautar gumaka. Idan kana neman kuɗi ne, mun san baka da kuɗi, kowanne daga cikin mu masu kuɗin mu za a sa ya ɗauko kamar rabin rabin dukiyar shi, sai a haɗa maka kai kaɗai ka fi kowa kuɗi, amma kuma ka daina dai wannan da'awar. Allah subhanahu wataala ce a'a, kada ka ainihin saurari waɗannan kafiran. Yana cewa fala tud'il kafirina, kada kai da'a ga biyayya ga waɗannan kafiran da suke son ka bi son zuciyarsu. Wajahidhum bihi, kai jihadi da su waɗannan mutane da ainihin alqur'ani, ka ci gaba da karanta musu alqur'ani, kai jayayya, kai jihadi da su da wannan addinin musulunci. Sa'an nan kai jihadi da su bayan ka samu ƙarfi bisuyufi da ainihin takubba. Shine irin yaƙin da ya da su a ainihin garin Madina. Manzo Allah yake cewa jihadan kabiran, kai jihadi da su jihadi wanda yake ainihin mai girma. Sai Allah yake cewa me?
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج.
Na'am.
وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani dangane da ƙudurarsa da ikonsa da cancanta a bauta mai shi kadai. Ya ce wa huwa alladhi marajal bahrain. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya haɗa kogi guda biyu. Hadha azbun furatun, wannan kogi ne na ruwan daɗi wanda yake mai daɗi a gurin sha. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma kogi ne na gishiri wanda yake ba shi da daɗin sha. Wa ja'ala bainahuma barzakhan, Allah subhanahu wataala ya sanya wani shamaki a tsakanin kogin guda biyu. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake magana kogin daɗi ko ruwan daɗi shine kogi wanda yake irin na cikin gari haka, da kuma rafuka da abin da ya shafi rijiyoyi. Waɗannan su ne kogi na daɗi wanda Allah subhanahu wataala ya sanya ma 'yan adam su yi amfani da shi. Shi kuma milhun ujaj shine teku. Wanne ne albarzahu? Suka ce ƙasar da Allah ya sanya tsakanin shamakin teku zuwa kogin cikin gari, wani shine albarzahu. Wani su malaman suka ce zai iya ɗaukan wannan, sannan zai iya ɗaukan kogi ne guda biyu da Allah ke cewa marajal baharaini yaltaqiyan, domin suna haɗuwa kogin, amma bainahuma barzakhun la yabghiyan, a tsakanin kogin guda biyu, wannan kogin daɗi, wannan kogin gishiri a guri guda, amma kuma akwai wani shamakin da ɗan adam baya iya ganin sa da ido. Ma'ana akwai dai shamakin, ko da za ka ɗauko wannan ruwan ka zuba shi cikin wannan, insha Allah za ga yana komawa. Wannan duk matafiya masu zuwa ta hanyar teku su wuce, za ka ga wannan da idanuwanka. Dan kaman shi sa nake cewa siru fil ardin, ku tafi a cikin ban ƙasa, za ku ga ayoyin Allah subhanahu wataala da yawa. Kuma nan ba da nisa ba ma, in kana ɗan Afirka, idan ka bar ainihin wato Lagos ka haura Kwatano, kana zuwa bodar da ke tsakanin Kwatano da Togo, wannan kogin kana zuwa za ga irin wannan ruwan. In dai ka saba wucewa za ka dinga ganin shi. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan shamakin, amma kai ɗan adam ba za ka ga wannan shamakin da Allah subhanahu wataala ya sanya a tsakaninsu ba. Wa hijran mahjura, Allah ya sanya wani almani', kalmar alhijru bi ma'ana almani'u, mahjuran wanda yake abin katangewa. Yace wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara. Haka kuma Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicci dan adam min al-ma'i, daga ruwa, ma'ana daga ainihin ruwan maniyi Allah ya halicci dan adam. Tare da cewa Allah zai iya halitta dan adam da komi, domin a farkon halittar bai halicce shi daga ruwan ba, ya halicce shi daga me? Daga turbaya. Sannan Annabi Isa Allah daga me ya halicce shi? Daga ainihin iska. Amma jumhur na ainihin 'yan adam baki ɗaya, Allah subhanahu wataala ya halicce shi da wani irin ruwa ne, shine ruwan mani. Me yasa Allah ya faɗa mana wannan? Saboda ruwan mani na daga cikin abin da ya gagar ɗan adam ya iya halittawa da karan kanshi. Da ɗan adam zai iya yin maniyi, To da ko ya halicci mutanen da in ya ga dama yana buƙatar experiment, ba sai ya sha wahala ba, sai ya ɗauki maniyin ya je ne ya ainihin producing mutum da shi, amma ya gagari ɗan adam, bai da zai iya shi. Allah ya halicci ɗan adam daga ainihin wannan, ya halicce shi a matsayin basharan, mutum, faja'alahu nasaba. Bayan halicce shi mutum, ya sanya shi ya zama mai dangi, dangantaka, yana da uwa, yana da uba, yayyan uwa, yayyan uba, dangi shine annasab. Wa sihra, haka kuma Allah subhanahu wataala ya sanya musu ainihin wato sukurtaka, zai aura, za a aura daga gare shi. Wa kana rabbuka qadira, Ubangijinka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance mai tsananin iko ne akan dukkan komai. To duk da wannan ikon na Allah da dai irin waɗannan siffofi da Allah subhanahu wataala ke banta da shi, amma fa suka kangare, wa ya'buduna min dunillahi, suna bautar koma bayan Allah, ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum, ababan da ba za su iya amfanar da su komai ba, hasali ma ba sa iya amfana kansu, wala yadurruhum, haka kuma ba za su iya cutar da su komai ba. Wa kana al-kafiru ala rabbih zahira, lallai kafiri ya kasance mai fito na fito akan ubangijinsa. Allah Ubangiji ya kare. Da sauran lokaci kuwa koko da rabin tayi? Na mu ma na 'yan mintuna suka rage. Ina kallon wani lokacin saboda yanayin lokaci ne, daga an ce 5:30 ta wuce, to zaga nan da nan magariba ta zo, waɗansu kuma sun zo daga guri mai nisa, waɗansu za su ƙarasa wasu abubuwa, shi sa sai a yi haƙuri. Abin da ya sa mun zo akan lokaci ɗin, akwai gidan rediyon da suka zo ɗan wani program, suka buƙaci minti 10 ne a tattauna. To wannan ya sa muka ɗan tsaya na minti ɗan 10, shine ɗan janye mana lokaci insha Allah. Da haka mai haƙuri, in Allah ya so ya yarda za mu zo gobe akan lokaci. Jiya ma mun ba da uzuri saboda wani abu ya ainihin gitto ne, saboda kai ga yadda kake so, idan Allah bai kaddara ba, to wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya.
Amin.
Wanda muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ya Allah.